Shahararren gagararren ɗan bindigan da ya addabi yankunan Arewa, wato Bello Turji Kacalla, ya ƙara jaddada maganarsa akan maganar sulhun da yake so a gudanar tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma mutanensa. Yayin da ya ƙara tabbatarwa akan cewa matuƙar aka zo aka yi sulhun, to fa wannan shine zai kawo ƙarshen duk wani irin tashin hankalin da ke faruwa musamman ma a yankunan Arewa. Kuma kazalika ya ce cewa zai tsaya akan ƙafafunsa ganin an tabbatar da zaman lafiya a yankunan Arewa da kuma kawo ƙarshen kashe-kashe game da ƙone-ƙonen gidajen al'umma da kuma dukiyoyin al'umma da ke gudana. Sai dai ya ƙara bayyana rashin jin daɗinsa tun akan harin da rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka kai masa a gidansa a daidai lokacin da ake gudanar da shagalin bikin sunar matarsa, wato dai akan ɗiyar da matar tasa ta haifa masa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka mai suna Gido 24 TV, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin, shahararre kuma kasuwar gumi, wato Bello Turji Kacalla, ya ƙara wallafa wani saƙon akan yana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu ba da irin kashe-kashen da yake gudana da kuma irin yadda ake cin zarafin al'umma musamman ma mata da wasu 'yan bindigan suke yi, amma duk da hakan sai a dinga alakanta abubuwan da kan cewa shi ne ya jagoranci abin ko kuma yaransa ne. A kazalika Turjin ya bayyana akan cewa shi fa ya fi kusan shekara ɗaya da rabi ba inda so kai wani hari, suna nan ne suna zaune shi da mutanensa suna kare rayukan al'ummar da suke yankin nasu, wato wajajen yankunan Shinkafi da dai sauran wasu ƙauyuka. Bello dai ya bayyana akan cewa so suke a zo a zauna a yi sulhu domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake gudana. Ya ce cewa tabbas yin sulhu da su shine tabbas abin da zai iya haifar da ɗa mai ido da kuma kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma irin barazanar da ke faruwa musamman ma a yankunan Arewa kama daga jihar Zamfara, Sokoto, Katsina da dai sauransu. Dai wato Bellon ya bayyana akan cewa shi ma dai karan kansa yana zargin lamarin ta'addancin 'yan bindiga kamar akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki. Domin idan ba haka ba duk wasu abubuwan da aka yi sai a dinga cewa Turji Turji ne ya aikata ko kuma a'a yaran Turji, a halin kuma ya riga da ya san cewa ba shi ya aikata ko kuma kazalika ba ma yaransa ba ne. Sannan ya ƙara jaddada mamakinsa da kai musu harin da aka yi. Ya ce cewa gwamnatin jihar Zamfara ta amince da sulhun da ke tsakaninsu, amma kwatsam kuma sai an kai masa mummunar farmaki, an kashe masa wasu mutanen da kuma raunata wasu mutanen nashi yayin da aka kai masa hari a gidansa a daidai lokacin da ake gudanar da shagalin bikin suna. Amma ya ce cewa duk abin da mutane suke kaddarawa ko kuma a'a suke son su aikata, matuƙar ba Allah ba ne ya kaddara hakan zai faru, to fa duk duniya ba mahalukin da ya isa hakan ya faru. An kai harin don a kashe shi, amma ya ce cewa ya tsira kuma kazalika harin ba abin da ya masa, kawai illan dai da abubuwan suka masa shine an tarwatsa masa gida da kuma kashe masa mutane tare da raunata wasu al'umma. Ya ce cewa tabbas bai kamata gwamnati ta dinga irin wa'innan abubuwan ba, ta amince za a yi sulhu kuma daga baya ta dinga kai farmaki. Ya ce cewa muddin aka ci gaba da yin haka, to fa idan yaransa su ma suka fusata suka ɗauki makamai, abin fa ba fa lallai ya haifar da ɗa mai ido ba. Haka zalika a cikin maganganun da Bello Turjin ya bayyana har ya yi maganan wato shahararrun manyan malaman nan guda biyu na jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Asada Sokoto da kuma Sheikh Bello Yabo Sokoto, yayin da ya yi wasu kalamai a kansu akan cewa su a ba su mana makaman su zo su yaƙe su, tunda suna ganin gwamnatin Najeriya ta kasa kawo ƙarshen su, me zai hana su su ɗauki makamai su shigo in so su zo su yaƙe su da kansu? Kuma duk wani maganganun da suke a kansu suna ji. Haka zalika duk wasu abubuwan da suke son su faru da su, matuƙar ba Allah ba ne ya ƙaddara, to fa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Yana kira ga malaman guda biyu da su daina irin waɗannan furce-furcen akan malaman, wai akan su 'yan bindiga. Sai dai jim kaɗan dai bayan sakin waɗannan rahotannin, bayan sakin wannan sautin muryar shahararren malamin wato Sheikh Murtala Sokoto, shi ma ya fito ya saki wani zazzafan bidiyo yana yi wa 'yan bindigan martani da kuma gwamnatin Najeriya, da musamman ma akan furucin da mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya yi akan an yafe wa 'yan ta'adda duk da irin abubuwan da suka aiwatar a wannan yankuna.
Malamin ya nuna ɓacin ransa da kuma wannan ba daidai ba ne, kuma kazalika bai dace ba, tare da gaya wa kasuwar gwamnan ɗan bindigan zazzafan martanin saƙo. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da a zauna a yi sulhu da 'yan bindiga duk da irin dubbannin mutanen da suka kashe? Ko kuma a'a, kuna ganin bai dace ba, kawai a ci gaba da ɓarin wuta? Amma masu sauraro, muna so don Allah ya kuyi tunani da kyau. Haka zalika idan ba a yi sulhun ba, 'yan bindigar za su ci gaba ne da kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Haka zalika idan aka yi sulhun, hakan shine dai zai kawo ƙarshen tashin tashina, duk da dai babu garanti, domin a baya an taɓa yin sulhu da su amma suka karya alƙawarin da suka ɗauka. Duk da dai kasuwar shugaban nasu wato Turji ya bayyana akan cewa hakan ma gwamnatin Najeriya su ne suka ci amanansu, shi yasa su ma suka karya alƙawarin da suka ɗauka. Amma wannan alƙawarin suna nan akan bakansu, kuma insha Allahu za su tsaya tsayin daka domin ganin kawo ƙarshen irin abubuwan da ke faruwa. Har dai kasuwar gwamnan shugaban nasu yake bayani akan cewa duk wanda ya ƙi amincewa da ya ajiye makamansa, to su fa a shirye suke, za su ɗauki makamai su yaƙi duk wani ɗan bindigan da ya ƙi ya ajiye makamansa, kamar da ya furucin da kasuwar gwamnan ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya yi. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shi dai a kwanakin baya dai gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Masari ya bayyana akan cewa tsakanin su fa da 'yan tada ƙayan baya babu wani sulhu, kawai sai dai a ci gaba da ɓarin wuta da kuma kawo ƙarshen tashin tashina da ke faruwa a yankunan.